Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da warhaka daga Hijira TV da The Journey of Life. Yau ni ne naku Dr. Ismail Ibrahim na zai muku bayani akan illoli daban-daban, kuma shi mu gwada muku gwajin da za ka yi ka samu lafiyan kanka. Fata kun ji Global Call Hijama Clinic wanda babanmu Orafaninmu Sarki Dr. Ambassador Razak Ture yake shugabanci wannan hospital. In ce last year or in ce years da ya wuce, mun zo mun muku bayani akan wasu magungunan da muka kawo wanda ke taimaka ma maza sosai. Insha Allah shekarar ga kuma magungunan nan ya zo a ƙasan Ghana. Ya kamata mu muku bayani akan wannan magunguna. Ya zai yi wannan magunguna ya amfana mu maza daban-daban da illolin da muke da shi. Yau kun ga mutane na complain batun illan na low sperm count, na low libido, na issue abin da ake ce ma prostate. Wanga illolin uku da na kiran sunan sanga yana happen ma mu maza. Yau batun low sperm count, in aka ce ma namiji kana da low sperm count, yana da ƙarfi a ce ka iya ka yi ma na mace ciki. Low sperm count da muke batunsa, muna gwadawa kaman namiji maniyyinka, ruwan da ke zo, ruwan da dabbobin da ke cikin yake bari ya zai gamu da kwai na mace ya haifa mutum, ke naka yana kasa. Akwai wani maniyyi na nan, sperm na nan, but yana da kai bai da bundi. Ko akwai wani kan ya yi girma ko yana da girma, sai tsakanin shi ma yana da girma. Wannan ya faru hakan bai iya ya yi iyo a cikin mahaifiyan na mace ko matanka har ya iya ya haifu. Akwai wani nasa maniyyi na nan, dabban da yake cikin nan bai iyo da kyau, bai iyo nakan in bai iyo akwai matsala kenan. Saboda shi yau ka ga wani ya je ya yi abin da muke ce ma semen analysis. Ya je hospital, an je an duba maniyyinsa, sai a ce mai either morphology ko a ce mobility duka akwai matsala. Sai a ce da quality akwai matsala. Akwai quality, akwai quantity. Quality, kana da maniyyinka na kana da shi amma bai da quality da zai iya yi ya bari na mace ta yi ciki. Namiji, in kana da wanga matsaloli, sai ka yi mazan ka nemi gwaji a gare sa. Yau maganin da muka kawo shi ne muka yi batunsa shekaran da ya wuce, shi ne muke ce ma Honey Men. Ko kuka gansa a cikin kasuwa ko ka zo Global Call Hijama Clinic, kun ga wannan magani. Har wannan maganin da ya fito in ce ƙasan Masar, Egypt.
Zuma na cikin the way aka yi maganin, in ka sha bai kawo ma wani illoli. Wanga maganin ba kama irin magungunan da muka san sa da ake shan wanda zai kawo ma illoli different different. A'a, wanga magani ba haka nan shi yake ba. In kana da low libido, na ce low libido, ina gwadawa kamar namiji ya in ce wurin in zai kusa da bai da wannan in ce urge da muka ce mai ce libido sa, sha'awansa na kasa. Wannan namiji da ke da low libido, na mace ta yi wasa da shi for more than 30 minutes, 1 hour, shi bai gan kamar na mace ke wasa da shi. Namijin da ke low libido yana son ya samu maganin ga, ya samu maganin ga, Honey Men ga, ya taimake sa sosai, ya taimake sa sosai wurin low libido sa. In kana da low sperm count kuma, she ka jarraba maganin ga, ya taimake ka kuma sosai, ya bar ka samu good quality of sperm ka, wanda zai taimake ka ka iya ka yi ma matanka ciki. In sperm ka ba quality, yana da ƙarfi ta iya ta yi ma na mace ciki. So namiji, kina da brother ne, kina da in ce rafani ne, ko ke baba na ke jin mu haka, kana da wanga matsaloli, ai, she ka yi mazan ka kira Global Call Hijama Clinic, ka kira mu, mun kawo ma wanga magani wurin da kake duka, kana Accra ne, ko kina Kumasi ne, kana Tamale ne, ko ina da kake cikin birnin Ghana ga duka, kina neman ko kana neman maganin ga, kana neman wani, ka jarraba ko ka sere, ka kira namban mu. Insha Allah, wurin da kake duka mun deliver, mu bari ka samu wanga magani wanda zai taimake ka a sosai sosai a cikin lahiyanka. Akwai abin da ke damun maza, me shi ya kai 40 years za shi, shi ne muke ce ma prostate. A ce namiji ya samu prostate, ya samu prostate enlargement, har to the extent sai kai wani lokaci a ce ya samu prostate cancer. Wanga matsaloli, kana da prostate, ka make sure kaman fara experience wannan prostate. Menene prostate? Prostate, namiji da ke da prostate yana happen kaman wuri yana boli, kagan bolin yana zuwa bai zuwa. Bolin na zuwa bai zuwa, because wurin da bolin yake bin matsalan ya zo wurin. Wannan mai shin kuma bai iya riƙa boli ya jima, bai iya riƙa boli ya jima. Mai shin ya yi kwana, kagan ya tashi so uku, more than three times da dare, sai ya je ya yi fitsari. Wanga duka matsalolin da ya zo wurin kenan. In ka samu wanga Honey Men ga, ko da muka ce ma Votan ga, wannan ce magani sosai, maganin ga yana aiki sosai, wanda zai taimake ka ka samu lahiya jikinka. Kin je hospital, an ce miki ki da mijinki, ko an ce ma mijinki kaman yana da prostate, ko an ce ma babanki kaman yana da prostate, ko an ce ma rafaninki yana da prostate. Ma'ana sister na, samu magani ga ki basa, shi ya jarraba ya yi for some time, shi zai ce miki kaman wallahi ki fabe sa sosai, ki fabe sa sosai, because maganin ya taimake ki, zai bari, zai taimake ki, kika sai kika ba mijinki, In yana da low libido, zai taimake ka sosai. Kuma akwai wasu maza, in ce muna ce musu at least one seconds men. Namiji in shi da matansa suka hadu, sai jikinsa ya zo da mazan. Wannan mazaje suka samu maganin ga suka jarraba, zai taimake su sosai. Maganin guda guda 10 ke cikin, guda guda 10 ke cikin. Ya za ka use o za ki use sa? Za ki use ki ba mijinki, kika kire guda, ki neme in ce disposable cup kankanin nan, ki samu ruwa a cikin, she ki kire guda, ki yanka bakinsa, ki zuba a cikin ruwan zafin, she mai shin ya sha. Ya sha da dare, 30 minutes time, she abin da yake son ya yi, she ya yi da matansa. In ka sha shi, yana aiki a cikin gangan jikinka for in ce kwana 2 zuwa kwana 3. So maganin ga, in ka use, ka make sure every 3 days sai ka use wanga magani. Every 3 days sai ka use wanga magani, ka use guda. So in ka duba, ya iya kai ka kaman wata guda kenan. Every 3 days sai ka use guda. Every 3 days sai ka use guda. Ka mix da ruwan zafi, disposable cup rabi, sai ka kire guda, ka zuba a cikin, sai ka yi mi, ka mix, ka sha, ka gani da yake bai da dawaki, ba maganin da ke da dawaki ba. Haka nan maganin ga yake. Immune booster ne kuma zai taimake ki, zai taimake ka sosai. So babana, rafanina, na kake, kana Accra, kana Kumasi, kana Tamale ne, kana Eastern Region ne, kana Central Region ne, kana Volta Region ne, na kake, kana Nima ne, kana Ablekuma ne, kana Awoshie ne, kana Kasoa ne, kana Tema ne, kana New Town, kana Fadama ne, ko inan da kake a cikin Ghana ga, ka yi mazan ka neme maganin ga, ka kira wayanmu ga, wanda kake duka mun kawo ma, mun bari a send ma, mu deliver mu baka, wanda zai taimake ka sosai. Ka kira wayan ga 020 020 2156 2156 301 301. Namban nan zan maimaita kuma: 020 020 2156 2156 301 301. Illan da muka kikiran ga duka, kana da wani, babanka na da wani, rafaninka na da wani, ko kana da wanda da ka san kama abokinka yana da wannan illoli ko matsalolin da muka kira, ka yi mazan ka kira wayan ga, ka kira wayan ga, insha Allah wurin da kake duka mun bar ka samu maganin ga wanda zai taimake ka sosai, ka samu jinya wanda zai taimake ka sosai, zai bari kai ka yi aikin da ya kamata ka yi. Global Call Hijama Clinic, mu muka kawo muku wanga magani, wani rafaninmu, babanmu, sarki magani kasan Hausawa, Ambassador Dr. Razak Ture, wanda ya zama sarkin magani kasan Hausawa, wani ke jagoran Hijra TV da Global Call Hijama Clinic, wa kawo muku wanga magani. Ko ina kake cikin Ghana ga duka, neme maganin ga, ya taimake ka sosai. Kar ki gira, kar ka bar wani ya sha ya je fari ma, ke ma samu ka jarraba, samu ka jarraba, ka samu ka jarraba, zai taimake ka.
Ka samu ka jarraba, ya taimake ka. Amma ko sister na, samu ki ba mijinki ya jarraba, samu ki ba yayanki ya jarraba, samu ki ba babanki da ke wannan yake da prostate, yake da wannan matsala prostate, samu ki bashi ya jarraba, ya jarraba, ya zo ya faɗi miki da wai magani ya taimake sa, because magani yana taimaka sosai, maganin na taimaka sosai. Abu da yawan da yake cikin da aka yi da maganin ga wanda bai da wani side effect wanda zai baka in ka sha, bai baka kowane side effect, ba wani side effect da zai
baka, because natural, komin da ya zama
natural product, natural yana taimakan mu sosai. Ba wani maganin da za ka sha irin aphrodisiac da ya zo wanne wani zai sha sai ce, "Oh, ni za a yi abuwa kuna wani aphrodisiac in na sha, hai hai, ba yi zai bane." No, kar ka sha wani aphrodisiac da za ka sha wani later on cikin rayuwanka zai baka wani matsala, wani ka yawo kana neman magunguna baka samu. So wanga maganin ga ba wani side effect, natural, wanda kowa ya yi use, zai taimake sa sosai a wurin haduwa da matansa. Kuma kana da prostate kuma zai taimake ka, in kana da low libido kuma zai taimake ka, kana da low sperm count kuma zai bar ka samu quality of sperm wanda zai taimake ka ka iya ka haifu, zai taimake ka ka iya ka samu maniyin yana da good quality wanda zai bari in kai da matanka kuka hadu zai yi mi zai yi hadu da kwai ya bari ku samu haifuwa. Kar ka zama ka ce, "Ya zan yi, ya zan yi, na yi yawo na neme magani ban samu ba." Ai ba ka samu magani kwarai ba. Yau kana jin Global Call Hijama Clinic wanda muka kawo ma wanga Honeyman ga zai taimake ka sosai. Eh, zai taimake ka sosai, zai taimake ka sosai, wani zai bari ka samu lafiya, ka ga ya taimake, no, yana taimake cikin in ce jijiyoyinka, because ya taimake bari allow blood to flow well, because yau blood yana flow well cikin systeminka, blood na flow well da to abin ga azzakarinka, zai bari ka yi aiki da kyau, because in blood bai flow da kyau, shi bari ka samu abin da muke ce ma a ce mai shi ya samu erectile dysfunction ko premature ejaculation, because man jinin bai flow da kyau ya shiga wurin, shi bari ya hadu da matansa within one second no ka ga namiji ya kwanta. Wanga duka bai kama da ya same ka ba, a'a, bai kama da ya same ka ba. Kaka bari wanga ya same ka, sai ka yi marmari ka neme wanga product wani zai taimake ka sosai. Ka kira wayanmu 020 020 2156 2156 301 301. Ko ina da kake a cikin Ghana ga, ka kira mu, mun make sure kaman an deliver ma wurin da kake duka. Eh, wurin da kake duka, mun make sure an deliver ma wurin da kake duka, sai ka samu wanga magani ka jarraba, wani zai taimake ka har ka samu yadda da wanga magani. Magani ne bai da wani side effect. Kana sa bai baka kowane side effect. Za ka use sa ke da kanka ka ji daɗi, ka gan insha Allah in ka use sa the way aka ce ma ka use, ka gan result. After getting the result, kai ka kamar yes, ka use wani magani, ka use magani daban wanda zai taimake ka. Da yawa sun jarraba, da yawa sun jarraba, sun san da yake, da yawa sun "Oh, yanzu mun bar jin ku, maganin ya bar zuwa ne." To, kar ka damu, ya zo. Eh, kar ka damu, maganin ya zo, maganin ya zo. Eh, Honey Bee, Honey Man, ya maganin ya zo. Kira wayanmu sai ka samu naka. Kira wayanmu sai ka samu naka. Kana son ka kana neman wani, sai ka yi tallansa.
Kira wayan mu, mun baka, she ka samu ke ma wani ke son ya sai, zo ya sai wurinka, she ka samu ribanka. Insha Allah, wurin da kake duka, kira wayan mu, ka kira mu, insha Allah, mun neme the way loading or kai delivery a kai a zo a baka, she ka jarraba ka gan da maganin zai taimake rayuwanka, zai taimake kawo in ce jin daɗi a gida tsakanin ke da matanka, zai bari ka ji daɗi, ka yi mi, ka je aiki, ka zo, ka samu free mind, ka samu healthy body. Wanga duka abin da zai taimake ka kenan. Kar ka zama ka ce, "Eh, ni na yi, na yi, na yi te bai yi." A'a, kar ka yi wannan. Akwai second chance, shine ka make sure ka samu wanga Honey Man ga ko Honey Bee ga, zai taimake ka sosai har ka gan kamar yes, ka use wani magani wanda ya taimake ka sosai. Jama'a musulmai, kuna jin mu a kan Hijira TV, The Journey of Life. Kuna jin mu, mun kawo muku wanga magani, shine maganin na Honey Bee da Honey Man, wani Global Call Hijama Clinic ya kawo muku. Ku neme sa wurin da kake duka, kira mu, she mu kawo maka, mu bari a lori ya kawo maka, mu bari delivery kai moto ya kawo maka, she ka try ka use, ka kira wayar mu no, ka kira wayar mu no, wurin da kake duka, make sure kamar abin ya kai wurinka. Kar ka damu, as soon as ka neme, in kana outside Accra, mun make sure mu bari ka samu, ka send kuɗi muka samu she mu ba lori wurin da kake duka, she maganin ka samu sosai. Kar ka damu, wurin da kake duka, ka samu wanga magani. Eh, akwai magunan da yawan da zai zo, insha Allah, wanda zai taimake rayuwarmu, zai taimake gangan jikinmu. A wurin iyaye mata ne, wurin maza ne, wurin illolin different different na sugar ne, na illolin hawan jini ne. Ke, kin nemi haifuwa kin jima, ka nemi haifuwa ka jima, duka wanga mun taimake ku da wanga magungunan da zai taimake rayuwanku a sosai, wanda zai bari ka samu ka yi abin da kake son ka yi, zai taimake rayuwanka, ka samu lahiyar jikinka, ka samu ka je aikinka, ka samu ka hadu da iyalinka, ka samu ka yi kwana da kyau. Because yau in kana tashi so uku, so fudu kana bolin dare, ba ka samun kwana a da kyau. In gari Allah ya waye, ba ka iya ka je aiki because ka feel weak, ka feel weak, ba ka yi aiki, ka je wurin aiki kana kwana. Wanga duka bai yi ba. So shi ne muka ce, ka yi mazan ka nemi wanga Honey Bee ga, ka yi mazan ka nemi wanga Honey Bee ga or Honey Man ga, zai taimake ka sosai, zai bari ka samu free flow, free flow, boli ka samu ka flow sa da kyau, ba ka samu wani matsala a cikin abdominanka. Because in bolin ba ka yi da shi da kyau, ya kai wani lokaci sai a sa ma roba, wanda muke kiransa a cikin turanci catheter. Eh, ka ga an ce mai, "Hey, baba, yau wurin da muka kai ga, she mun sa ma roba." Hey, baba, ya za a sa ma roba? Ya za ka bari a sa ma roba? Shi ne catheter. A sa ma catheter, aka sa ma wanga roba. Hey, ai ke da matanka, wa matanka ba ta yarda ta cire ma roba before ka yi jima'i da ita, ai bai yi. Because bolin bai zuwa da kyau, saboda aka sa ma roba, saboda roban ya iya ja bolin ka yi boli. Yanzu ka sa roba, ya za ka yi ka yi jima'i da matanka? Bai yi. Kar ka bari a sa ma roba. Kar ka allow kanka ka kai wannan lokaci har a zo za a sa ma roba. A'a, a'a, kar ka yadda wannan. Saboda shi ka neme magani, protection is better than cure. Protection is better than cure.
So ka yi mazan ka nemi magani wanda zai taimake ka sosai, so ka yi ka protecting kanka, ka samu lahiyar jikinka. Kai, ina kake ne? Baba, kana neman maganin ga ne, kana Accra, kana Tamale, kana Kumasi, kana Central Region, Volta, Oti Region, ko ina kake Central Region, Nima, Mamobi ne, Shukura, Madina ne, kana Oduma ne, kana Nsakina, kana Manya, kana Fuama, kana Oshuma ne, ina kake, kama Amasaman ne, ina kake, kar ka damu, kira wayanmu ga 020 2156 301, 301. Global Call Hijama, mu muka kawo muku wanga shiri akan wanga Honey Men ga, wanda muke zai taimake kowa. Muna yi muku bayani kan wanga magani wanda zai taimake ku kuka jarraba akan maganin ga. Insha Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu duka lafiya. Allah ya ba mu duka lafiya. Muna gaisuwa da jama'a musulmai duka. Muna ma gaisuwa ma sarki magani kasan Hausawa, Sarki Ambassador Dr. Razak Ture, shi da fadawansa duka wanda suke kasan Nigeria. Muna masu duka gaisuwa. Kuma muna gaida Sarki Wangarawa na Ankara, Sarki Jimala, muna yi masa gaisuwa shi da fadawansa duka. Magajiyar Wangarawa na Ankara, Hajiya Ambassador Maryama Abubakar, muna miki gaisuwa. Kuma muna gaida kowa, muna gaida Sarki Ambassador Sarki Sulaimana Mandi, shi ne Sarki Zongo na Uduma, kuma shi ne Secretary na United Nations Peace Ambassador Foundation Africa, muna yi masa gaisuwa. Kuma da presidentinmu na United Nations Peace Ambassador Foundation na Ghana, Hajiya Ambassador Maryama Abubakar, muna ma ku duka gaisuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa mu ji kuma mu yi aiki da abin da muka faɗin ga. Shi ne muka ce wanga maganin kowa ya try ya jarraba, zai taimake sa. Honey Men, mazaje, ku try ku samu maganin ga, ka kira wayan mu ga 020 020 2156 2156 301. Mun gode, ni ne naku Ambassador Dr. Ismail Ibrahim, na kawo muku wanga shiri daga Hijra TV, Hijra TV, The Journey of Life. Mun gode, Allah ya taimake mu duka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.